So yakan bayyana ga mai yin soyayya. In yarda ta zamto ɗaya to ba a jayayya. Mai shiga tsakanin masoya shi zai sha kunya. Duk
Ka sha shayin nan kai yayi sanyi.
Zan sha insha Allah. Bari dai ki ga. In fara shan tea ɗin nan kada uwar gida ta ji haushi. Masha Allah. Shayi yayi daɗi. Ni kullum na sha shayin nan sai in riƙa jin kamar gaba gaba yake daɗa. Ko wasu abubuwan kike ajiyewa ne in kika yau gobe sai ki daɗa. A'a.
Kar dai ka yi santi.
Kai, na ji daɗi sosai. Allah ka sa mu cika da imani.
Amin.
Allah ya bar mu tare, Allah ya sa mu na aljanna.
Amin ya Allah. Ni dama ina da tambaya.
To Allah ya sa na sani.
Da gaske ne mata da miji idan suka rasu za su tashi a aljanna tare?
Ah, me zai hana? Shi ne mafi ma inganci. Duk mata ta mutu a gidan mijinta shikenan za su tashi tare insha Allah. Shi ne mijinta a can. Za su ci gaba da rayuwarsu, ita ce uwar gidansa, ita ce amaryarsa. Eh mana.
Ko da ba ta son sa.
Kai. Kai, Islam, ke wani tunani kike da shi? Wato idan aka je can kaza kaza, to ai duk abin da yake jawo matsala a duniya a samu saɓani ko waye, in aka je aljanna ai ta riga ta huce. Idan so kike yi mijinki ki samu kyakkyawan namiji a duniya, don kika je lahira shi ma wannan mijin mai da shi za a zama balarabe. Ni ɗin yanzu da kika gani haka za a ja min hanci na in koma sirit. Eh mana, idanuwa za su zama kwandala kwandala kamar kwanzabi akan ganga. Da balarabe. Ai gyara mana, gyara mutum ake ai.
To wanda yake jin haushin wani ko kuma yake gaba da shi fa?
Allah sarki. Wannan tambayar taki na fuskanci inda ta dosa. Na san tunaninki akan rashin kyakkyawan alaƙa tsakaninki da mahaifiyarki ne.
Duk duniya bani da matsalar ta wuce wannan.
Islam, wannan iya nan ne. Daga gidan duniya an gama da wannan matsalar bi iznillahi. Ita ma ba a fatan abin yayi nisa. Wata rana sai labari. Kuma irin wannan al'amarin baya nisa. Ki dai ki bi ki lallaɓa ki ba a hankali insha Allah komai zai wuce.
Allah ya sa mu dace.
Amin. Da dai bana so mu sake maganan nan. Amma zan so in tambaye ki, idan kin bani amsa wataƙila zan iya baki gudunmawa. Saboda na san wannan shine babbar damuwarki. Me ta gaya miki a zuwanki na ƙarshe gida? Shikenan. Kar ki tunanin ƙirƙirar wani abu da zaki faɗa domin ki ba da kariya. Na san ba kya ƙarya kuma ba na fatan ki fara. Da haka ba komai. Ki bar abin a zuciyarki amma kada ya dame ki. Duk da dai na san cewa yanzu ni zan fi ki damuwa sosai saboda wannan abin ya dame ni fiye da zatonki. Amma ba komai, tunda ni namiji ne zan ɗauki nauyin, zan ta addu'a kuma. Ki haƙuri matata, na san kina da damuwa.
To Allah ya magance mana.
Amin amin.
Halin so, halin so, halin so.
Hajiya ta ce a gaishe ka kuma insha Allahu za ta zo mu gaisa.
Gaskiya ne, na ji daɗi kuma ina godiya. Amma ni ina gani bai kamata a ce Hajiya ita za ta zo ta gaishe da mu ba. Mu ya kamata a ce mun je mun gaishe da Hajiya, amma ba wai ita ce za ta ɗauko ƙafa ta zo ta gaishe da mu ba. Amma duk da haka na ji daɗin hakan. Dama ina son ganin ta Saboda akwai saƙon da nake so zan bata. Yanzu saboda haka zan baki, in ta zo sai ki bata. Ga su. Ga su nan.
Gaskiya duk macen da ta samu miji irin ka, to ta ji daɗi. Mu da ma haka muke fata. Mu samu wanda zai so mu kuma ya so iyayenmu. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙaro kuɗi.
A'a, ba dai kuɗi ba, sai dai ƙaro kuɗaɗe dai. Mazan kuɗi Allah nake so ya kawo su.
To amin.
Idan kuma ya kawo su za a fantama sosai fiye da yadda ba kya tunani. Wannan kuma zancen godiya, ai ni ina ga ba ma sai kin gode ba, ai dama haka ake so. Duk mutumin nagari ya dinga taimakawa iyayensa. Tunda sun yi ɗawainiya da mu a can, yanzu kuma mu ya kamata mu yi ɗawainiya da su. Ko ba haka ba ne? Wannan ba wani abu ba ne. Idan na yi wa iyayenki ai kamar ni wa kaina ne. Kin san yadda nake jin ki a zuciyata ai ko? Ba na so a ce kin shiga wata damuwa, shi yasa nake so in faranta miki komai.
To, bari in je kicin in ɗan dafa maka wani abu. Ba na son kana fita baka ci abinci ba, ko don kyautatawar da kake min. Kai ma ya kamata in kyautata maka.
A'a, kin ga dakata. Ban fa auro ki gidan nan don ki zo ki girki ba. Ba don ki abinci na kawo ki gidan nan ba. Ƙauna da soyayya ta sa na kawo ki gidan nan. Ba na so ki ga kicin ki baƙi gaba ɗaya ki dafe. Kin ga kika je girki ai ni ina ganin za ki canza kamanni. Sabida haka ki zaman ki a haka. Tunda ni kin san ma'abocin son abincin gargajiya ne.
Gaskiya ne.
To na sa a gidan ƙanwata a yo min girki na gargajiya, za a kawo min shi. Idan na fita ba daɗewa zan yi ba, akwai uzurin da zai fitar da ni, in ba haka ba da ba inda zan je, da zama na zan yi. Da mun gama wannan uzuri in Allah ya yarda za ki ga na juyo na dawo.
To shikenan, Allah ya dawo da kai lafiya.
To shikenan.
An gode.
Ki kula da kanki. Ki kula da kanki. Shikenan. Ba wani abu ko?
Sai ka dawo.
Shikenan. My one.
I love you.
Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya. In yarda ta zamto ɗaya to ba a
Islam.
Na'am.
jayayya.
Allah bai taɓa barin mumini ba tare da ya jarraba shi ba. Wannan shine dalili. Da haka kowa kika gan shi akwai nau'in ƙaddarar da Allah ya ɗora masa a rayuwarsa.
Gaskiya ne. Ni yanzu duk duniya ba ni da wata matsalar da ta dame ni kamar ta mahaifiyata. Saboda Allah ya bani miji wanda yake kula da ni, ya san duk wata ɗawainiyata, yake bani duk wata kulawa da ƴa mace take son a mata a gidan miji. Na gode Allah da wannan matsala ta guda ɗaya shi ne mahaifiyata.
Ba komai. Shi ma nan bi'iznillahi. Za mu san yadda za a yi. Wata rana ita ma za ta wuce. Ni kaina idan na tuna wani abu, abin yana mun wani iri misali. Kullum burina Allah ya bani matar da zan kula da ita, na samar da dukkanin farin cikin da take so ta samu a duniya. Kuma ina iya ƙoƙari na to amma kuma babban abin da yake bani ƙalubale in na tuna cewa ni ne nake gini kuma ni nake rusa.
Ban gane ba.
Damuwar da kike ciki ni ne silarta. Da ba ni ne mijinki ba, da ba za ki samu kanki a wannan damuwar da kike ciki ba. Shi sa nake ji da a ce na san da wannan matsalar, da ba zan ma raɓo ba saboda kada in baki matsala.
Lalle yau na tabbata da hasashen da nake yi gaskiya ce. Na cewa son da nake maka yafi wanda kake mini.
Me yasa kika ce haka?
To idan ba haka ba har zaka ce min da baka zo ba? Akwai wanda ya isa ya ɗora bawa wata wahala ne idan ba Ubangiji ba? Gaskiya ban ji daɗi ba.
Islam, ba haka nake nufi ba.
Shiga tsakanin masoya shi zai sha kunya. Duk tsananin wuya da daɗi su dai kam sun shirya. Ƙyale su kawai su gina soyayya ta su da kyaniya.
Kamar ba ta fahimci me nake nufi.
In aka takura aka san haka za su yi jinya.
Islam.
Shi kwaɗayi to musan dai ya zamto mabuɗin wahala.
Mi nazari nan zuwa gaba zai jawo matsala.
Umma, na ce miki ba sai kin zo ba. Saƙo ne ba, kuma saƙon da an ba da. Ba sai kin zo ba, amma in kin ce sai kin zo to. To shikenan. To, sai kin zo shikenan.
Assalamu alaikum.
Okay, to sai mun yi waya.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Alaikum assalam. Ka dawo?
Na dawo. Wai har yanzu ba a kawo abincin ba?
Ba a kawo ba.
Kash. Kar ki ga yadda na ƙagu na damu in ga abincin nan wallahi.
Kai ma sai da na ce ka bari in dafa maka ka ce sai an kawo abinci.
Kin ga wannan abincin ba kalar wanda kika iya dafawa ba ne. Abinci ne na gargajiya. Ba irin hannunki ba ne, ke a bakki a irin su taliya da sauransu, wannan ko abinci ne na gargajiya. Gaskiya na damu in ga abincin nan. Har idan so ke ki koya, to zan kai ki wajen Zuwaira ta koya miki abinci na gargajiya kala-kala domin gaskiya ni ma'abocin son sa ne. Gaskiya ina son abincin gargajiya sosai. Sabida na san Zuwaira ba ta kanan ba. Tun muna yara Zuwaira ta iya girki. Yanzu ki dubi wannan yarinyar Baraka, nan da nan ta ƙware hannunta zaƙon yarinya ta iya girki.
Au, ka ma san sunanta?
Ah, to ko ba daidai na faɗa ba ne?
Daidai ka faɗa, baka ɓata ba.
To ai haka na ji kuna cewa ai Baraka ai. Eh ai kin ga ita ta iya ai, ba laifi. Amma ke ɗin ma kar ki samu damuwa. Zan kai ki in Allah da Zuwaira za ta koya miki. Eh ta iya girkin gargajiya tunda ta zauna da iyaye da kakanni. In ta miki girki sai kunnen ki ya motsa. Tunda haka ne gaskiya sai na zauna na jira an kawo abincin nan na ci.
To ai in dai har sai ka jira, to gara in je in dafa maka, ni ma ai na iya. Kuma zan fi so ka ci nawa.
A'a, na gaya miki ki bari, ba irin kalar abincin da ka saba dafawa ba ne. Haba Amira, ki zauna ba sai kin girkin nan ba. Na ji fa kamar motsin baƙi.
Kamar ni ma na ji motsi.
Bari mu je mu gani.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Lafiya lau. Alhamdulillah.
Amma ban gane ka ba.
Eh biki san ni ba. Aiko na kai.
Waye aiko ka?
To kafin dai mu kai ga nan da farko mu yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. To alhamdulillah. Malama Islam ko kamar yadda na ji. To an turo ni ne na zo na yi booking idan har ba yi wani tanadi ba. Na samu labarin cewa kina ɗaya daga cikin ɗalibai masu ƙwazo a makarantar Nafatu Rasul Islamiyya da ke Dala. Ana so za a yi booking ne idan har ba a yi wa wani tanadi ba.
Waye turo ka kai booking?
A gaskiyance ni ne na aiko kaina. Duk da na san cewa a matsayinki na matashiya kuma kyakkyawa mai tarbiyya, uwa uba kuma ga ilimi na addini, zai yi wuya a ce baki da masoya, kuma ke ma zuciyarki na san akwai yiwuwar akwai wanda take so. To amma dai ni ma ina daga cikin manema, saboda a tarbiyya irin ta addini wajibi ne idan ka gano kanka alkhairi to kai ne ya kamata ka fara neman sa da kanka, sai dai idan har baka samu ba to ba yanda za ka yi. Ni dai ba kowa ba ne, malamin makaranta ne. Da shi na dogara ɗan albashin da ake bani. Na bayyana abin da ke zuciyata, idan ina da rabo to alhamdulillah, idan kuma ban samu ba ina bara addu'a daga gare ki, Allah subhanahu wataala ya bani madadinki.
Ba komai, zan je in yi tunani.
Idan ba damuwa zan ba da lambar wayata, idan Allah ya sa na samu nasara to sai a kira ni. Idan kuma ban samu karɓuwa ba to shikenan, na san ba zan ji kira ba kuma ba zan ga laifinki ba.
To masha Allah.
Lambar guda 10 ce.
To lambar ƙarshe lamba ɗaya ce babu a ciki.
Kuma baka faɗa min sunan da za a sa a lambar ba.
Sunana Ukasha.
To na gode, Malam Ukasha.
Halin so, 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 halin so, halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya. Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya. In yarda ta zamto ɗaya to ba a jayayya. Duk mai shiga tsakanin masoya shi zai sha kunya. Duk tsananin wuya da daɗi su dai kam sun shirya. Ƙyale su kawai su gina soyayya.
Lafiya lau.
Barka. Kin ƙaraso lafiya ƙalau. Ya zuwan take?
Lafiya lau wallahi.
Allah sarki, ya haƙuri, ana ta wahalar da ke. Shi ba shi da abin da yake so sai girkin gargajiya. Ki haƙuri dan Allah, kin ji?
Ai ina son wannan ai. Ina matuƙar son wannan. Kar ki ga yadda nake son wannan.
To ai gashi ya zo.
Eh, har wani nishaɗi nake da farin ciki da annashuwa idan na ga wannan, ba ƙaramin son sa nake yi ba. Wannan ai yayi ai. Eh, ai shi wannan dole a so shi ai. To karɓi mana. Kin ga na manta wayata a sama. Ɗauko min. Yawwa, ki zo. Eh. Kin ga dakata. Dawo. Kin ga ba abincin ne buƙatata ba. Ba shi ne abin buƙata ba, ni ke ce buƙatata. Ke nake buƙata.
Ban gane ba.
Ban gane ba ki gane ba. Ya zan yi miki magana ki nuna ba ki gane ba? Na fi buƙatar ki akan abincin ai. Shi yasa nake so a dinga kawo shi. Saboda in samu ganin ki yanzu ba dai wani abun ɓata lokaci. Samun lambar wayarki a nan saboda wahala nake wajen ganin ki. Kin ga wannan sintirin, har idan kika samu lambar wayarki ba wata matsala, duk lokacin da nake son ganin ki kawai nemo ki zan yi, ba matsala.
Ba ni da waya ne.
Garin yaya haka? Ai bai ka.
To ai ga wayan naka kuma na je sama ban ganta ba.
Ikon Allah, ashe waya ce na ajiye ta a gun da bai kamata in ajiye ta ba. Kina tafiya kawai sai na ji vibration, to sai na ga idan ma na kirawo ki, kin ga ai ba lalle ne ki ji ta ba, za ki dawo.
To da kake bata wayan me za ta da ita?
A'a, wannan wai Zuwaira ce yanzu yanzu in ban da abu irin na Zuwaira yanzu fa ta bar gidan nan, amma wai ta je ta yadda wayar, shine nake so ta samun lambar wayar, kin ga sai a kira a ji a ina aka abin nan. In ku samun lambar.
Ban haddace lambar ba.
Garin yaya, haba Baraka. Yaya kuna tare da Zuwaira koyaushe amma ce ki kasa haddace lambar wayarta?
Kai da kake yayanta baka haddace lambar ta ba, ta ya za ita ta haddace?
Amira kenan, ainihin lambar waya taki kaɗai na iya riƙewa, idan ba taki ba ba na iya haddace lambar waya ai sai taki.
Ni bari na wuce.
Ki gaida gida Baraka, kin ji? An gode.
To shikenan, amma da Allah ki ce mata ta kiyaye, kin ji ko? Yawwa.
Halin so, halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya. In yarda ta zamto ɗaya to ba a jayayya.
Wato akwai abin da nake ta magana a kai ne. Wato Malam Auwal, Lamarin nan ya zama wani iri, na kasa ma fahimtar ya al'amarin yake.
Gaskiya ne.
Kaga dai auren nan akwai soyayya a cikinsa. Lokacin da ta nuna tana so na, har kai nake gaya cewar ina mamaki irin yanda ta karɓe ni haka da gaggawa da sauransu. To amma yanzu kuma al'amuran gaba ɗaya babu daɗi. Na rasa ina ma zan saka kaina. Gidan baya min daɗi.
To abin ne abin mamaki. To shin kai kafin a yi auren nan baka tabbatar da lamarin ƙaunar da yarinyar nan take ma ba ne?
Na tabbatar da cewa tana sona da gaske. Kawai dai inda matsalar take shine uzurin dai wannan mahaifiyar tata. Ta rura mata wuta. Ita har yanzu tana akan bakanta na cewa ita fa tana takaiciya za a yi ƴarta ta auri malamin makaranta ba hamshakin mai kuɗi ba. To ita kuma ta kasa gane cewar yanzu fa a ƙarƙashi na take. Ita duk ta tashi hankalinta akan wannan abin duk shi dagula lissafin rayuwar aure na da ita.
Wa iyaz billah. Wa iyaz billah. Ni ina mamakin mutane a yanzu da suke karkata akalar zuciyarsu kan dukiya. Ni ina ganin neman akan sabgar aure a sami ingantacce, ina ganin yafi komai daraja. So amma an miƙa akala kan dukiya, to dukiyar nan ƙarewa take yi. Wani ga dukiyar ma amma ba a ci. Ƙwara a sami ingantacce, ni ina ga shine abin da ya fi. Amma na san ka da tawakkali. Ka dai ci gaba da miƙa lamarinka gurin Ubangiji. Insha Allah dukkanin wanda ya miƙa lamarinsa gurin Allah, to Allah ya isa masa.
Gaskiya ne.
Komai zai wuce.
Allah ya sa mu dace, a dai taya mu da addu'a.
Amin ya rabbal alamin.
Bari in ƙarasa.
To shikenan, ba damuwa.
Gidan ne sai in ji kamar kan tafi.
To ba ya to ya za a yi? Sai a guri. To ba damuwa, na gode.
Shikenan. Na gode ƙwarai.
To Allah ya taimaka.
To madalla.
Allah ya kawo mafita.
Allah sarki ‘yan lele, ‘yar auta kenan, ya ɗaya kenan tamkar da dubu. Aikin san in na ɗan kwana biyu ban ganki ba, duk sai in ji ba daɗi, shi yasa nake so in zo in ganki kawai. Insha Allahu. Kakki dan.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Eh, ina jin ki. Wallahi. Zan zo in wallahi kawai ba na ɗan jin daɗi ne, shi yasa kika ji na canza gaba ɗaya wallahi. Bari zan kira ki, zan kira ki.
Umma ina kwana? Umma ina kwana? Umma ina kwana?
Ah, Islam, magana kike?
Umma dama ƙara dawowa ne don na baki haƙuri akan hukuncin da kika yanke mini. Ya yi tsauri. Idan da akwai wanda bai kai wannan ba sai ki gaya min zan aikata shi insha Allahu. Kin ga dai wannan ya saɓa wa addini.
Allah sarki ya sayyada. Wato hukunci ya yi tsauri. To ba shi kenan ba, tunda ya yi tsauri sai ki je ki yi abin da ke so ki yi. Me kika zo yi yanzu, me kika dawo yi?
Don Allah Umma ki haƙuri. Ki haƙuri. Ki gaya min wanda bai kai wannan ba zan aikata shi don mu samu mu daidaita. Duk yanda na kai da son ya rabu da ni, in dai shi bayi da ra'ayi. Kin ga ba zai yiwu ba.
Babu Islam. Babu wanda bai kai wannan ba. Ha! Sai ki zo ki saka ni a gaba kamar tsohuwar rediyo, ki te min zuba kina min surutu? Babu wani hukunci da bai kai wannan ba wanda na yanke, shi nake so shi kuma za a yi. Matuƙar kina so ki zauna lafiya da ni, wallahi sai kin rabu da wannan malamin makarantar. Na gaya miki ni kawai abin da nake so kenan. Da za ki gaya min wai aure saki ba a hannunki yake ba, ke biki iya abu irin na mata ba? Biki san yadda mutum yake yi ba in yana so a sake shi? Ki je ki ɓata rai mana. Ki daina mishi abin da kike mishi.
In ya shigo ko dariya kike ki haɗe gidan sama da ta ƙasa, ki daina fara'a, ki ji ba kya so ki gan shi. In ya ce ki yi kar ki yi, ki mursisi ki ƙyale shi ki sa mai ido. Kanwa uwar shi ce ke da ba zai sake ki ba in kina mai haka? Ha, haka kawai zaki zo ki dame ni? Matukar kina so mu zauna lafiya, babu wani canji da zan canza in ce wai na canza wani ra'ayina, wannan shine ra'ayina akai nake kuma. Kuma shi zaki yi in kina so mu zauna lafiya. Shi yasa kika bambanta da ke da ƴar uwarki. Yawwa. Ina cikin farin ciki sai a zo a sa ni ɓacin rai. Ba ni. Ki ban mukulli na. Ai mukullin gidan da yake hannunki shi yasa har kika samu damar ko bana nan kike zuwa min gida ki buɗe min gida ki shigo gidanki ne ko nawa. Yanda kika haƙura kika bar gidan nan kika tafi, dan me ba za ki iya haƙuri ki dawo gidanku ba? Ki rabu da shi. Ba ni mukulli na. Yawwa.
Don Allah Umma ki haƙuri.
Ba zan yi haƙurin ba. Ki ban mukulli na. Ba na son ɓacin rai. Haka kawai? Ina dalili? Ba ni. Kuma wallahi bari ki ji in gaya miki, na gaya miki na ce ki daina zuwa min gida kin ki ko? To na rantse da Allah idan kika sake dawowa nan gidan da auren ki aka baki baro gidan shi ya sake ki kin dawo ba, sai na tsine miki a nan gidan. Yawwa, in tsine miki ki ji daɗin zama da malamin makarantar, sai ki je ki ci gaba da shi ya zama uwarki da ubanki shi.
Na shiga uku.
Biki shiga uku ba tukunna sai radda na yi tsinuwar. Ba ni mukulli na.
Abin da duka shuka to shi ne za ka yo girba. Mai sancin amana don Allah sai ka yo duba. Halin so, halin so, halin so.
Salamu alaikum. Aminu alaikum salam. A'a, ya albarka. Yaya, kin dawo?
Na dawo.
Sako dai ya isa ko?
Na kai musu.
Ina saƙon?
Na baro kwanukan a can.
Wa yake miki magana kwanuka Baraka? Ina ƴan kuɗaɗen da ya baki?
Ni wallahi ya ban amma ban karɓa ba.
Baraka. Haka kika je wajen yayi sha'un kika dawo hannu rabbana a tsiyace? Biki karɓo komai ba fa kika ce. Sabija. Baraka, kin san irin asarar da kika yi mana yau a gidan nan? Eh? To ba zai yiwu ba wallahi. Da sake? Ina? To wallahi tallahi Baraka. Wallahi Baraka rufa miki asirin da nake a cikin gidan nan wallahi tallahi zan daina. Dan dukkanin abin da yake aikatawa yana dawowa kunnen wanki. Zan gaya masa.
Ni kuma me nake aikatawa?
Wato ma biki san ma irin laifuffukan da yake aikatawa ko? Duk irin laifuffukan da kike tatawa a unguwa duniya ta san kina aikatawa wato ma biki sani ba. Eh? To shikenan. To ni bari in taka in je gidan yayi Sha'u da kaina. In ji dalilin da yasa kika je gidansa kika dawo mana a tsiyaci a fatare babu ko kwandala. A wallahi tallahi ba zai yiwu ba. Haba, bari in je.
A'a, me za ki? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli.
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki sinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaihat.
Asia Group of Companies.
Ku zo ku saya don muna haƙurin riba karama. Muna murna Asiya Group Kamfani na.
Inna lillahi wa inna ilaihi, subhanallahi, lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a ku ci
Haba Alai Musa, lafiya? Kai kiwa ka jijjibge makwacinka, ka duba haƙƙin makwataka mana.
Shi bai duba haƙƙin maƙwabtaka ba, gaba ɗaya ya ƙwace min kwastomomi na, an daina zuwa kantina sayayya. Duk waɗannan kamata ya ce suna shago na suna sayayya, amma gudun da suke zuwa.
A'a, a'a, Alhaji.
Ku banda in yi ƙasa ƙasa da shi.
A'a, Alhaji Musa. Gaskiya ba laifinsa ba ne. Kayan kantinsa ne yafi naka sauƙi, shi yasa muke kewaye ka muke zuwa shi kantinsa siyan kaya.
To sau nawa ina gaya maka ka daina siyan kaya inda kake siya, gurin da kake siyo kaya suna siyan maka da kaya mai tsada. Amma ni inda nake zuwa nake siyo kaya suna siyan min da kaya cikin araha da rahusa mai sauƙi. Dalilin da yasa na wasu kamar sauƙi nake sayar da kaya kwashe-kwashe.
To idan gaskiya ne akwai haƙƙin makwabtakan, ka gaya min inda kake zuwa saro kayan mana, ni ma ba sai riƙa zuwa ina saro a can ba.
Eh, kuma gaskiya ne, ya kamata.
Ai ba a ko ina nake siyan kaya ba sai a Asia Group of Company.
Salamu alaikum.
Asia Group of Companies.
Asiya Group Kamfani na alfarma.
Babu shakka idan ana maganar a faɗa a gani sai kamfanin Asia Group of Companies na Alhaji Sani Isa Abubakar dan mutanen Dala.
Ga sauƙi da rangwame.
Ina masu supermarket, ƙananan kantuna da manya. Muna da kayan masarufi, kayan kwalliya, kai har da siminti da ɓangaren magunguna. Asia Group of Companies ga sauƙi, babu ƙare-ƙaren farashi na babu gaira babu dalili. Katafaren kamfanin Asia Group of Companies na lamba 46 Niger Street a kasuwar Singa da ke Kanon Dabo.
Muna da rassa daban-daban domin sarin kayayyakinmu a nan Kano da Najeriya da ma ƙasashen da ke nahiyar Afirka.
Don ƙarin bayani a nemi ɗan aljannar 'yan kasuwa, wato Alhaji Sani Isa, wanda ya lashe gwarzon shekara a ɓangaren cinikayya babu adadi.
A lambar waya
07034229854.
Ko 08036340114. Asia Group of Companies.
Ku zo ku saya don muna haƙurin riba karama. Muna murna Asiya Group Kamfani na alfarma.
To, ya aka yi? To ya aka yi? Kin zo kin wani sa ni a gaba kin tsatsare ni da ido. Kina ta kallo. Menene ne ni? Ba na ce ki tafi ba ne?
Kuma da a cikin 'ya'yanki kin ce babu wacce take miki biyayya, take bin abin da kike so kamar ni. Amma yanzu cikin ƙanƙanin lokaci Umma, babu wanda kike wahantara kamar ni.
Da kenan. Da kenan, da kika ce da ne kike mun biyayya. Yawwa, yanzu kuwa duk wannan biyayyar da kike yi ta da babu ita a gurina. Ai kin san sana'ar mijinki. Idan ya je ya rubutu akan allo, dasta yake ɗauka ya goge. To haka kika yi min. Tunda kin ƙi bin abin da nake so, duk biyayyar da kika yi min da wannan yaban da na yi miki kin goge shi a zuciyata. Babu shi yanzu. Saboda kin ƙi bin abin da nake so. Yawwa. Magana ce guda ɗaya yi nake ina kuma maimaitawa, kuma ba zan sake ba, ni ba canza zan yi ba.
Don Allah Umma, ki haƙuri akan abin da ya faru. Idan akwai hukuncin da bai kai wannan ba, Umma ki faɗa min shi zan yi. Kin san dai wannan ya saɓa shari'a.
Ba zan yi haƙurin ba. Islam, na gaya miki maganan nan ko? Na gaya miki maganan nan ko? Na ce miki kar ki ƙara yi min wata magana ta in yi haƙuri. Ni fa ba zan canja akan ra'ayina ba. Wallahi ba zan canza akan wannan kafizirin malamin makarantar ba. Wannan ukashatin da ya zame miki kamar riga haihuwa, riga haihuwa ma yage ta ake a rabu da ita, amma ke kin kasa rabuwa da shi. To saboda haka ba zan canza ba, ina nan akan bakana na sai kin rabu da shi. Yawwa.
Duk yanda na kai da son ya sake ni Umma, sai ya yi ra'ayi. Sakin nan ba a hannuna yake ba. Umma don Allah, ki haƙuri, ki masa addu'a. Na sani matuƙar kina mar addu'a, wallahi Allah zai azurta shi. Kuma na san zai miki komai, saboda na san halin shi.
Wa zan wa addu'a?
Malamin makaranta? Yo ai biki sani ba. Ai shi gaba ɗaya ma Islam in biki sani ba, ai bai ɗauko hanyar da zai yi arziki ba wannan. Ai kwata-kwata bai biyo ta ba hanyar da zai samu arzikin ba. Ya arziki har ya wadata ni ma ya wadata ni? Ni Ukasha zai wadata? Wallahi ƙarya kike yi. Wallahi ba zan mishi ba. Addu'a ya je iyayen shi su yi mishi mana. ‘Ya'yana nake wa addu'a. Ke ma kuma yanzu kina gab da fita daga cikin waɗanda nake wa addu'a. Saboda kin ƙi jin abin da nake gaya miki. Shine magana. Yawwa. Ba zan yi ba. Yawwa. Kuma duk abin da zaki faɗa ki je ki faɗa. Na gaya miki.
Umma, ki dai yi haƙuri. Don Allah kuma. Yanda kike yawaita sintiri gidan Amira. Wallahi Umma, zai zubar mana da mutunci kuma ke ma zai taɓa mutuncinki.
Islam. Ni kike cewa in daina zuwa gidan Amira? Baƙin ciki kike ina zuwa gidan ƴar uwarki? Saboda tana bin magana ta, tana bin abin da to mutunci ya taɓa mutuncin naki ya taɓa konawa. Ki ce biki sanni ba in kin ji ana yi da ni. Ce ne musu biki sanni ba. Ba zan daina zuwa ba kuma wannan zancen ba ke kika kirkire shi ba. Okashatin ne ya koya miki ya ce ki zo ki gaya min. Mara mutunci shine ya gaya miki ya ce ki zo ki gaya min in daina zuwa gidan Amira, ki gaya mai ba zan daina zuwa ba. Shi ma da bana zuwa gidan shi dan ba mai arziki ba ne. Yawwa. Ba zan je shi kuka ni tagumi ba. Shi ne yasa nake kin zuwa gidan shi, ita kuwa saboda in naje ina warwasawa in samu abin da nake so dole in je. Yar bakin ciki. Ki tashi ki fita ki bar min guri na. Yawwa, fita. Yawwa. Eh dama kullun na bar ki lafiya. To da ca miki akai ba lafiya kika banni ba? Kullun ta tashi fita idan na shikenan abin da ya koya mata na bar ki lafiya.
Yaya, ina kuma za ka je ina ta sauri? Yaya, sai na ga Baraka ta dawo gida, ba ku haɗu ba ne?
Mun haɗu mana.
Ta kawo tuwo cikin gidan nan? An kawo maka?
An kawo mana.
Ka ci?
Na ci. Dalilin ma da kika ga na daɗe ban fita ba kenan. Abincin na tsaya ci. Abinci yayi yayi kuma yadda ake son sa.
To ya aka yi Baraka ta zo min hannu rabbana a fatare? Ba ni.
Zuwaira kenan. Na ba ta taƙi amsa. Na ba ta. Karɓa ne ba ce ba. Ban san kuma ko menene dalilin da yasa bata karɓa ba.
To ba nan kai mata man.
Ban gane in baki mata ba, da ta karɓa dama ai nata ne wanda na bata ɗin kuma bata karɓa ba. Kuma sai ki daki ce in baki?
Ha! Yaya? Yaya, ya za ka yi min haka ne? Ai duk shige ɗaya ina da kamasho, idan aka sake fita ina da kamasho, saboda haka shige da fice motsin Zuwaira ne. In dai an shiga an fita dole sai na samu.
Wato kina nufin duk shigowa da fita sai an baki. Kin ga a rana ɗaya an bata wancan kin karɓa. Kika sake tahowa gidan nan na sake ɗauka na baki, yanzu kuma ki sake dawowa a lokaci ɗaya. Haba Zuwaira, haba Zuwaira, menene haka? Ke dai a baki a baki sai ka ce ganyen rogo?
Ai ni a neman arziki ban san azumi ba, ba na azumi a kuɗi. Yaya, in ba za ka iya ba fa sai in canja akala komai.
Kin ga Zuwaira, abin nan so nake a tsaya a yi shi a ci gaba da yi. Ke kika ce ga abin da kike buƙata. Eh, na ce za a baki, amma kuma bai kamata a dinga kaiwa da dawowa ina bayarwa ina shiga ana fita ba kamar kin samu ATM.
Yaya, kana son kaya giredi iya giredi ko kuma kana son kwashi kwaraf ragwagwab ragwagwab wanda ta ragwagwab ragwab a ƙasa?
Ba na buƙata, ni giredi nake.
To kuma ai the higher the price, the higher the quantity. Saboda haka ni na san cewa babban kaya na kawo maka giredi kuma sai ka rinka min wasa?
Kwarai haka yake. Amma duk da haka bai zama ta ɗauka ana baki ba Zuwaira. Haba Zuwaira.
Yaya, Ai ba a amfanar ka. Duk wannan kuɗin naka da wannan katon gidan naka kusan bana ganin amfanin sa, ni ba amfanar ka nake ba. Duk inda na je na zaga gari na hango na kyallaro, yaya kullun kana makala a ofis kana shan AC ana ce maka na Allah. Wa'azin nan ba wanda baka iya ba. Ni ɗin nan ni nake zaga gari, ni zuwai ni nake zaga gari in leka in hango maka giredi iya giredi in samu maka, sannan ni zaka tsara ka ce wani in tafi.
Wai Zuwaira ya kike so ki?
To bari in shiga gidan mata
Dan Allah ki da haba ba Zuwaira, me haka ne? Su kike shiga ciki ki daga matsala? Tana da ba za ki shiga ba wallahi.
billahi lazi.
Allah ba za ki shiga ba. A wani dalili Zuwaira ya za ki min haka? Ya haka fi sabilillahi.
To yaya ni nake rufa maka asiri, idan baka rufa min ba dole in bankaɗa kowa iji.
Wato ke baki babu kenan. Sai an baki to ba matsala. Mu je zan baki, mu je mota dama waje zan fita.
Alƙur'an ba inda zan je. Ai yanda na zo na same ka ɗin nan, balance ɗin da ke kaina iya da yawa, na ci bashi iya bashi a jikinka zan biya. Saboda haka ni wallahi ba inda zan je sai ka bani kuɗi.
Ni fa na ce zan baki.
Alƙur'an in baka bani ba sai na dawo na kawo sako.
Ba komai mu je.
Mu je.
Eh. Kar ki samu damuwa ni na ce mu je.
Kalas?
Ai kalas ba na so a ci na.
Halin so, halin so, halin so.
In ƙirga? Ɗaya, biyu, uku.
Ke dai ki ci kawai.
To Ubangiji Allah ya ƙara ma arziki.
Amin.
Allah ya maka yanda kake so a lokacin da kake so.
Amin ya rabbal alamin. Amin.
Don wanda muke so shi ma yake so, annabin rahama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Insha Allah wata ran za mu zama masu farin ciki, ba haka za mu dawwama ba.
Insha Allah. Gaskiya ne. Allah ya datar da mu.
Amin.
Wato da a ce haka za mu dinga kasancewa. Da a ce haka za mu dinga kasancewa. Zan fi jin daɗi. Kin ga dai na tabbata a zuwanki an yi abin da ba kya so. Amma kin ga kin ɓoye kin bar abin a cikin zuciyarki. Ko ba haka ba? To wannan shine kawai zaman lafiya, kuma na san kin yi haka ne domin ni hankali na ya kwanta. Saboda kin san koya na ganki a damuwa, ni kaɗai na san halin da nake shiga ciki. Sai iya abin da kika gani.
Da baka ga yadda muke da mahaifiyata ba. Tamkar ya da ƙanwa muke. Komai tare muke yi.
Ya sarki.
In ba ta shawara ta ban shawara. Amma sai gashi yanzu ni da ita sanadiyar aure ta maida ni abokiyar gaba. Maimakon ta yi farin ciki da ta aurar da 'ya'yanta, amma ta kawo wani son zuciya a cikin ranta ta ɗora. Amma ba komai, na san Allah wata ran zai canja min.
Insha Allah. To gaskiyar magana akwai abin da nake so in sanar da ke. Na san duka ɗan adam yana son ya kasance cikin farin ciki a koda yaushe. Kuma ke ba za ki taɓa samun haka ba.
Me yasa?
In na faranta miki rai, wata ran kina murna. Wata ran idan kika je gidanku ana munana miki, za ki ta ji kina gaba kina dawowa ba. To amma akwai damar da za ta iya sanyawa ki samu farin cikin na dindindin gabaki ɗaya.
Wace irin dama?
Wannan damar ba za ta samu ba sai kin haƙura kin zaɓi guda ɗaya.
Kamar yaya kenan?
Abin nufi shine sai dai ki zaɓi rayuwa da ni, ki haƙura da neman farin ciki a gidanku, ko kuma ki haƙura ki zaɓi rayuwa da mahaifiyarki ba tare da ki rayu da ni ba. Wannan shine kaɗai hanyar da za ki iya samun farin ciki mai ɗorewa, amma matuƙar ba haka ba, to ba za ki same shi gabaki ɗaya ba.
Wajibi ne na yi maka biyayya. Haka ita ma dole na yi mata biyayya. Wannan abin sai dai kawai na ci gaba da addu'a har Ubangiji ya canza min da abin da ya fi alkhairi.
To, Allah ya kawo lokaci.
Amin ya Allah.
Lokacin na Allah ne. Allah dai ya mana sutura.
Amin ya Allah. Sai fa ka cinye duka.
Gaskiya ba zai ci ba, sai dai ke na baki ki ci. Dama ai ɗazun ke kika ci ci. Ah. Allah ya miki albarka.
Amin.
Na godiya rututu da irin kulawa da kike bani.
Halin so yakan bayyana Ga mai yin soyayya. In yarda ta zamto ɗaya to ba a jayayya. Mai shiga tsakanin masoya shi zai sha kunya. Duk tsananin wuya da daɗi su dai kam sun shirya. Ƙyale su kawai su gina soyayya ta su da kyaniya. In aka takura aka san haka za su yi jinya. Shi kwaɗayi to musan dai ya zamtu mabuɗin wahala. Mi nazari.
Ni kam na ga ikon Allah. Gaba ɗaya ka koyi zaman gida. Aikin ofis ɗin ma ya dawo na gida. Kuma fa duk na san me janyo haka. Wannan abincin da ake aiko maka daga gidan Zuwaira shi yasa ka koyi zaman gida.
Amira kenan. Amma kin san komai namu na kamfaninmu na harkokinmu kana daga gida ma za ka iya yi. Za ka iya turawa sannan kuma za a iya turo maka. Wannan ma wasu magunguna ne na kamfaninmu aka turo min su nake dubawa, shine nake ɗan fitarwa nake cikewa, sannan kuma zan tura wani. Sannan akwai wani sabon magani da aka kawo shi, ya shafi ɓangare ne na gyaran jiki. Kin san yanzu fa an ci gaba. Ba sai ka ɗebi abu kana ta labtawa ko kana ta wanka ka zama kamar ɗan wake a cikin tandun mai ba. Ka duwan duk mulkin jikinka. A'a, shi kawai sha za a yi. Sannan kuma a baka wanda za ka ɗan haɗa ka yi amfani da shi, za ka gan ka fes da kai. Za ka gan ka fes da kai. Za ka yi ta zama kamar yadda kake. Ba tare wai da ka wuce nan ana ta faman abin nan ba. Sannan kuma yana hana ki ga mutum ya tsufa, ya jigata, yi wani hajaran majaran. A'a, za ki ga mutum koyaushe fes da shi, inda kika san wahainiya mai canza za ki ga mutum ya canza. Sannan ina tunanin ke kanki ma wannan maganin shi zan kawo miki, tunda abu ne da ya shafi ɓangaren ku. Kin ga ke ma za ki zauna a yadda kike, ba za ki canza ba. Ta kallon ki na jin daɗi, ko ba haka ba ne? Amira kenan.
Zuwa ne in maka albishir.
To, albishir kuma?
Yau zan fara shiga kicin.
Haba da Allah.
Ina son ni ma in fara maka girkin da yake zaunar da kai a gida. Na riga na koya, sannan na sa an kawo min tukwane irin tsofaffi daga gida. Ka san ba zan samu tukunyan ƙasa ba, amma na sa an kawo min tsofaffi. So yau zan nema yi girkin nan da kake so ya dinga zaunar da kai a gida. Insha Allah.
Tunda na san sirrin wannan.
Ai ni ma na koya, zan baka mamaki yau.
Amira, ni ban so a ce kin fara shiga kicin ɗakin girki tun daga yanzu ba. Kamar yadda na ce a bari ɗin nan da bari aka yi. Mun ci wannan abincin ya ratsa jiki, ya bi ko'ina. Hutu ya daɗa ratsa ki mana, amma kya je ki shiga gaba ɗaya ki baƙi.
To yanzu dan Allah so kake mu danga rayuwar take away? Kawai sai dai in ka fita ka kawo mana take away ko kuma mu aika a karɓo mana abinci. Haba. Haba. Ai ya kamata mu ma mu namu. Sannan ni ma in yi na ka ji irin test ɗin shi. Sannan ka ga kicin ɗina ƙoran da ka san fa ban taɓa shiga ba. So ina so yau in shiga in gyara ko ina sannan in yi girki. Ina son yau in faranta maka insha Allah.
Wannan duk ba matsala ba ce. Idan ya so duk lokacin da za ki fara girkin, sai a nemi masu wankewa su wanke su gyara miki sai ki fara. Amma yanzu ina kamar kin yi gaggawa.
A'a, ni dai dan Allah.
Yau ba kya so ki ci gaba da zama da kyanki ne?
Ina so mana, amma kuma ina son farin cikin ka. Dan Allah ka bar ni in zai daɗi insha Allah.
To, shikenan. Ya zan yi? Tun da kin nace ba matsala.
Kana nan za ka ji.
To, kin dai dage sai kin yi girkin nan. Amira kenan, an dage dai sai an yi girkin nan. A'a, sai a je a yi magani kowanne iri ne.
Kwaɗayi to musan dai ya zamtu mabuɗin wahala. Mi nazari nan zuwa gaba zai jawo matsala.
Abin da duka shuka to shi ne za ka yo girba. Mai sancin amana don Allah sai ka yo duba. Halin so, halin so, halin so,
Oni yasu. Ko ta ina zan fara? Ko ina kaca-kaca wayyo Allah. Bari karkaɗe. Yawwa. Ina na ajiye Wayyo ƙafata! Wayyo Allah na, na karye, wayyo! Wayyo Allah na! Wayyo ƙafata, wayyo! Wayyo Allah na! Wayyo ƙafata, na karye, wayyo Allah! Na karye, wayyo Allah! Wayyo, na karye.
Subhanallahi. Amira, ya aka yi haka?
Fadowa na yi wayyo.
Garin yaya?
Abu nake ƙoƙarin ɗaukowa a sama shi ne da faɗo.
Maimakon ki kira a ɗauko miki Amira sai ki hau turmi ki faɗo?
Yusha ban karye muku.
In Allah da ma baki kare ba.
Wayyo Allah na gaba da.
Kin ga sai da na ce kai ki girkin nan, ki bari za a kawo abincin nan. Yanzu kin ga abin da ya zo ya faru.
Wayyo Allah, wayyo ƙafata.
Inna lillahi wa to zai ina zuwa.
Wayyo Allah na.
Ina zuwa.
Wayyo.
halin so, halin so, halin so.
To, Zuwaira,
Na'am.
zan fita dai abin da dai aka saba addu'an nan a rako ni da ita.
To, Allah ya kai ka lafiya.
Amin amin.
Amma ni wallahi tallahi na gaji da kullum in roƙi addu'an nan. Allah ya buɗa, Allah ya buɗa, amma kullum jiya yau.
Zuwaira, ni matsala ta da ke gaggawa a rayuwa. Addu'a ke yanzu ya za ki ce kin kusa da addu'a? Me aka yi da maza?
Ba wai kosa ne da addu'a ba. Ni dai in ne addu'an nan a kaina tana ci. Tunda ni dai gani kullum shar. Akan kanka ne kullum kalar cefanen ka iri ɗaya ne, bai taɓa sauyawa ba.
Yanzu ni ne mai baƙin ƙashin kenan, ni ne addu'a a kaina ba ta karɓuwa ko? Saboda baƙin ƙashi gare ni ko?
To, ni dai ban faɗa ba.
To bari ki ji wani abin alkhairi ma da baki sani ba.
Menene?
Malamai fa bayani suke, idan ma kana addu'a kaga ba ta karɓuwa, ka sake kai ta ƙara yi. Malamai suna ta bayani in Allah yana ƙaunar ka yana son ka, so yake kai ta gurfana a gabansa. Sanda kake addu'ar sannan zaka ga buƙatun masu ƙibiya sai ka zage ka ƙara. Amma ke daga farawa ke cikin ƙosa?
To, ka san ni aka ce maganan malamai, to na san magana ce ta Allah.
Yawwa.
Don haka ni ba na jayayya da Allah, na yadda. Amma ka san kowace mace tana son sauyi a cikin gidanta, tun daga cikin gidanta a ga sauyi, daga tukunyarta a ga sauyi, daga jikinta a ganta dumimi.
Shikenan.
Ki yi haƙuri dai, a ci gaba da addu'a, ni ba zan gajiya ba, ina ƙara tunatar da ki. Insha Allah abubuwa za su warware. Shi ne da ai ba haka ake ba, za a warware.
To, Allah ya warware. Wani lokacin zula dai ne sai in tuna farkon soyayya ta da kai. Wallahi wani lokacin daɗin bakin ka siye ni yake yi. Kaga ni ya za ka fita ma na manta ban gaya maka ba.
To wata sabuwa kuma. Lafiya dai.
Wannan yarinya ya albarka wacce aka haifa tsiya na bacci.
To.
Baraka mana. Jiya an gaya maka surukanka suka zo suka yi ta kwalo aiki. Baraka ta zo baraka.
Da Allah tsaya. Wai yanzu kina nufin Baraka kike bari tana fita zance? Ya zaki mun haka Zuwaira? Ina kaffa kaffa akan yarinyar nan, kin san yarinyar nan ba ta da kowa, ba uwa ba uba, ni ne uwarta, ni ne ubanta. Yanzu fitan nan in Allah ya kawo wani wanda ya zo da gaske fata za a yi magana aure. Da mas'alar gidan nan zan ji ko da rigingimin aurenta, me nake da shi? Haka kawai ki tar min da zaune tsaye, ki tar min da hankali.
Ni wallahi haka ɗaga min hankali Zula dai ne. Dama tun magana akan wai kayan aure ne? Eh? Haba, mu da muke da yayi sha'u. Me yasa kake haka ne? Ai ya zame masa dole tsakanin mu da ku tona maina ne dole yi mata kayan aure.
Haka ne fa kuma ko? To masha Allah, ai ni ki na shafa'a. Amma Yusha'u na san ba abin da ba zai ba mutumin kirki. Allah ya saka masa, ai yana hidima. To amma dai a kula da Allah, a daina barinta tana fitan nan barkatai.
Yo Allah na tuba. Yarinyar da in banda a ce ma yarinyar nan da halin yan zamani take yi, ai billahi allazi la ilaha illa huwa sai dai ka ji asalansa. Shine kaga suka ba da naira 2,000. Sai na ce to 2,000 nan ba ni ita in ajiye sai abin da ya yanke ce. Saboda ka san ita ba za ta kalli kuɗin ba. Kallon arziki ba ta yi kuɗin nan ba, kai wannan yarinya an haifi albarka a gidan nan.
Allah sarki ne, ai haka ake so.
Shine na ce to ba zan yi gaban kaina da 2,000 nan ba sai abin da ka ci.
Eh, ai yanzu abin da za a yi kasafta su zami.
To
Ki ban ɗaya ki riƙe ɗaya a hannunki, a ɗan kula da hidindimin gida kafin in dawo kuma mu ga abin da Allah zai ko.
yo Allah na tuba. Sula daina ai sai a baka menene?
Yawwa Zuwaira, Allah ya miki albarka.
Amin.
Amma dai da Allah a daina barinta tana fita.
Haba baby, me haka ne? Kwantar da hankalinka mana.
Yau kuma tsohuwar kalmar da na daɗe ban ji ba. To shi kenan.
Ka kula da kanka.
Sai na dawo.
Banda kallare kallare. Billahi lazi ina hangowa.
To ni da ba ko ɗata aljihuna me zan kalla. Zuwaira. Sai na dawo.
Sai ka dawo.
Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya. In yarda ta zamto ɗaya to ba a jayayya. Mai shiga tsakanin masoya shi zai sha kunya. Duk tsananin wuya da daɗi su dai kam sun shirya.
Me kuma ya sake faruwa? Lafiya lau fa na barki. Daga in yi wanka in shirya in fito kuma zuwan tadda ke a wannan yanayin.
Na kira 'yar uwata Amira. A tunanina za ta taya ni magance wannan matsalar da ke damuna. Sai na ga abin ba haka yake ba. Wannan matsalar yadda nake tunanin ta tafi gaban nan. Matsalar nan ba ƙarama ba ce, babba ce.
Ta malam dai ba ta wuce amin. Wannan magana ita na gaya miki, ita na maimaita miki, ita zan sake maimaita miki. Ni ɗin nan dai ni ne matsalarki. Kuma na gaya miki. Farin ciki kike so ki samu mai kake a rayuwa? Ba za ki same shi ba. Matuƙar kina tare da ni. Na gaya miki hanyoyi ne guda biyu. Dole sai da ki ɗauki guda ɗaya. In ba haka ba, a haka za a dawwama.
Me kake nufi ne Okasha? Ran nan ma fa da gaya min maganar nan yayi matuƙar ɓata min rai. Nuna maka ne kawai ban ba.
Abin da na gaya miki kenan ya rage naki, sai dai ki zaɓa ko ni ko mahaifiyarki in dai farin ciki kike so ki samu a rayuwa.
Ya zaka ce min in zaɓa ko kai ko mahaifiyata?
Ga kuɗin cefanenki. Na zauna muna wannan maganar ranmu ne duka sai ɓaci gaba ki ɗaya, ba za a samu abin da ake nema ba. Ni zan fita. Abin da kika tuna na ji da na dawo. Assalamu alaikum.
Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya. In yarda ta zamto ɗaya to ba a jayayya.
Anti Zuwaira, Ɗazu ina jin ku ke da yaya a cikin ɗaki kuna magana. Kina ta zuba masa ƙarya, kina cewa samari suna zuwa gurina.
Ke? Ni nake faɗa ƙarya? Baraka, ashe za ki iya zuwa ki dubi tsaba ido na ki ce min maƙaryaciya? Eh? Wato duk yaban da na miki biki zo kin tare ni kina bincika ta akai ba, sai kawai akan wannan magana da na faɗa. To bari ki ji. Akwai inda ƙarya ta halatta ta zama wajibi ta halatta a mahallinta. Ke biki san irin rufa miki asiri da kakkare ki da nake ba, kuma biki san dalilin da ya sa ma ita wannan ƙaryar ta shigo ba. To yayanki ne muka tattauna da shi da daddare, akwai wani mutumi da ya taɓa taimakonsa, wani mai faskare. To shine na ji maganar zai ɗauke ki ya je ya kai masa ki. Ni kuma yaushe zan yarda da wannan al'amari? Eh? Ni kuma nan da kike gani akwai tanadin da ne miki. Akwai wanda ya ganki yake son ki. So nake sai abin ya taso kafin na bijiro da shi. A ɗauki dan ƙasan mace a kai ta gidan wani mai faskare? Eh?
To amma ni na ai gani na yi ƙarya kamar babu kyau.
Baraka, ba fa na son irin waɗannan maganganun. Tsakani da ke waye girma wani?
Kin girme ni.
To kan ƙara jin wannan magana. In kuma kina son in ƙyale ki ya je ya ba mai faskaren, ai ba wani abu ne ba. Ni da ina ganin a nutse a cikin kwanciyar hankali shi yasa nace masa ke ba kya gane gane. Ki samo mijinki a cikin nutsuwa wanda i miki a ranki. Idan biyan ma bai gamsa da ke bai miki ba, ni ma in bujiro da nawa. In kuma in baki da yayan ku to. Me kika ce? Dan Allah ki je ki karasa aikin gida, ki daina min irin haka. Ki wuce ki shiga kicin ki karasa girkin nan. Ki kaɗa masa kuka, kin san shi yafi son kuka. Kai shege yarinya. Za ta harbo jirgi na? Kai sai na sake gyara.